Muna miƙa ta'aziyar mu ga mutanen Sokoto da daular masarautar Gobir da sauran al'ummar musulmi na arewacin Najeriya da ma duk Najeriya baki ɗaya bisa rashin da aka yi na mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya rasa ransa a hannun 'yan ta'adda. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mutuwarsa ta zama shahada gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa kurakuransa da laifuffukansa a sanadiyar wannan mutuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar sa ranar gobe kiyama. Abin da ya bari kuma a bayansa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa su, ya kula masa da su. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da dukkan waɗanda suke cikin irin wannan yanayi, waɗanda suke hannun 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Allah ya kuɓutar da su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana taimakonsa da ɗaukinsa. Babu wani abu da ya rage mana illa mu dukufa akan addu'a. Wannan musiba tana ta ƙara ta'azzara, kuma da alaman abin ya kuɓucewa wato su masu mulki, kamar wato sun haƙura, tunda yadda abubuwan suke ta ƙaruwa, maimakon a riƙa samun suna raguwa sai ƙaruwa suke yi. Babu shakka rashin tsaro yana gurgunta kowane irin abu ne a rayuwa. Ba abin da zai yiwu sai da tsaro. Duk wani abu da ka sani yana ginuwa ne akan tsaro. Hatta bautar Allah ba za ta samu ba yadda ake so idan aka zanto babu tsaro. Wannan karatun da muke yi, inda babu tsaro ba zai yiwu ba. Fita ka je masallaci babu tsaro ba zai yiwu ba. Ka kai wa ɗan uwanka ziyara, ka je harkar kasuwanci, ba abin da zai yiwu idan aka ce babu tsaro. Saboda haka tsaro yana gaba da komai. Tsare rayukan mutane da dukiyarsu da ba su aminci a cikin gidajensu da wuraren sana'arsu. Babu shakka wannan al'amari ne da ya kamata gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi su ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, a gabatar da shi akan komai. Yadda ake ta maganar yunwa yunwa, to wannan harkar tsaro ɗin ta fi ma harkar yunwa ɗin, saboda ita kanta tana iya sa a samu yunwa ɗin. Kuma kamar da kuka sani cewa da dama daga cikin sha'anin kasuwanci da harkar noma duk sun gurgunce a dalilin rashin tsaro. To kaga babu abin da zai hana a samu yunwa. Don haka dole ne mahukunta su tashi tsaye su ga yadda za su shawo kan wannan matsala da duk hanyar da ta kamata. Waɗanda za a iya jawo su a tattauna da su, su aje makamansu, su dawo su ci gaba da rayuwa cikin al'umma, a yi hakan. Waɗanda kuma ba za su yi ba, gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Amma zira ido akan wannan rayuwa ta tafiya akan wannan, babu shakka rushewar mu ce ta zo. Ba ma fatan kuma haka ta kasance. Mu ci gaba da addu'a, Ubangiji ya kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato.